Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da ya wuce na jam'iyyar adawa ta PDP, Atiku Abubakar, ya ce matakin dakatar da ministar jinƙai, wato Betta Edu, abin yabawa ne, ko da yake bai isa ba. Shugaba Tinubu ya dakatar da ministar ne a ranar Litinin, ya umarci hukumar EFCC ta gudanar da bincike a kanta bayan ya fuskanci kiraye-kirayen a ɗauki mataki a kanta saboda zarge-zargen tafka almundahana, ko da yake ta musanta zarge-zargen da ake mata. Ministar da aka dakatar ta dai fuskanci gagarumar suka ne bayan kwarmata wasu takardun kashe kuɗi daga ma'aikatar waɗanda suka nuna ta bayar da umarni ga babbar akanta ta biya naira miliyan 585 cikin wani asusu ajiyar wata, lamarin da ake zargin ya saɓa ƙa'idojin kashe kuɗi na gwamnati. A cikin wata wasiƙa da wani mataimakinsa na musamman Phrank Shaibu ya fitar, jagoran adawar Najeriya ya ce abin takaici ne ganin yadda shirin da aka kafa don tsamo 'yan Najeriya miliyan 100 daga matsanancin talauci, amma kamar yadda ake zargin ya zama saniyar tatsa ga gwamnatocin jam'iyyar APC. Ya ce ko da yake Tinubu ya cancanci yabo saboda dakatar da Betta Edu, amma mun yi imani yunkurin ya zo ne a makare. Da farko ba shi da wata alaƙa ta naɗa ta a matsayin minista ta irin wannan muhimmiyar ma'aikata. Sai dai Tinubu ya fifita siyasa a kan ƙwarewa, lamarin da ya janyo wannan abin kunya. Atiku, wanda ya yi kira a yi wa ma'aikatar garan bawul, ya kuma yi zargin cewa ba Betta Edu kaɗai ba ce da hannu a wannan badakalar. Fahad Adamu Aminu, Alfijir TV.